Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan sojin rundunar sojin ƙasar da aka samu a baya-bayan nan yayin yaƙi da Boko Haram ya sa masana
An kashe brigadier ko an kashe battalion commander ko an kashe brigade commander abu ne na propaganda ga su 'yan ta'addan. Shi commander ai kare shi ma ake yi. In aka ce an kashe brigade commander, abinda zaka ɗauka ma shine yawan sojojin da aka kashe ba su ma da iyaka kenan.
To har wa yau a Najeriya, mutumin nan da ake ganin ya zamar wa jam'iyyar ADC ta 'yan haɗaka ƙadangaren bakin tulu, wato Nafi'u Bala, da ke ikirarin shine halastaccen shugaban jam'iyyar ba wai Sanata David Mark ba, ya ce akwai babban aikin da ya ɗauko.
Mu yanzu abun da yake gabanmu shine za mu ba wa matasa dama. Duk wanda ya wuce shekara 55 ba za ka yi takara a jam'iyyar ADC ba domin mu
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. 'Yan sama jannatin nan huɗu na kumban Artemis 2 sun dawo wannan duniya ta lami lafiya bayan wata doguwar tafiya zuwa duniyar wata inda suka zagaye shi kafin su dawo gida. A yanzu sun zama rukunin bil'adama na farko da aka samu harbawa duniyar watan a sama da rabin ƙarni.
Houston Integrity, splashdown, sending post-landing command now.
Splashdown confirmed.
Lokacin da jakunkunan da kumban ya zuro su a ciki ke fashewa tare da yin saukan lema a tekun Pacific kusa da kudancin California kenan, bayan shafe kwanaki 10 a sararin samaniya. Daga nan ne aka ɗauke su zuwa wani jirgin ruwan sojin Amurka domin duba lafiyarsu. Hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar NASA ta ce suna cikin ƙoshin lafiya, tare da bayyana wannan gagarumin aiki a matsayin ci gaba a binciken sararin samaniya da ɗan adam ke yi. Masana sun bayyana nasarar a matsayin muhimmin mataki a ƙoƙarin ci gaba da tura mutane duniyar watan. Wata tawaga daga Iran ta isa birnin Islamabad na Pakistan domin tattaunawa da Amurka da nufin kawo ƙarshen rikicin da aka shafe sama da makonni 6 ana gwabzawa. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ɗin Muhammad Baghir Ghalibaf wanda ke jagorantar tawagar ya ce a shirye Tehran ɗin take ta kulla yarjejeniya idan har Amurka za ta amince da haƙoƙinta. A baya dai ya ce ba za a yi wata tattaunawa ba har sai an tsagaita wuta a Lebanon.
If the talks take place, history will be made. They will be the talks at the highest level.
Wakiliyar BBC ta ce idan har tattaunawar ta gudana, to kuwa zai kasance an kafa tarihi, domin za ta zamo tattaunawa mafi girma tsakanin ƙasashen biyu tun bayan juyin juya halin musulunci na 1979. A gefe guda, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi wa mataimakinsa JD Vance fatan alheri yayin da zai halarci tattaunawar. Ya kuma ce za a buɗe mashigar Hormuz ko da Iran ta so ko ta ƙi. Wakilai daga Lebanon da Isra'ila za su gana a birnin Washington DC na Amurka a ranar Talata ƙarƙashin wani shirin shiga tsakani da Amurka za ta jagoranta, wata guda bayan sake barkewar rikici mai muni tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Bangaren Isra'ila ya ce a shirye yake tattauna abin da ya kira shawarwarin zaman lafiya da gwamnatin Lebanon. To sai dai ya ce ba zai tattauna yiwuwar tsagaita wuta da ƙungiyar Hezbollah ba, tare da cewa zai nemi a kwance ɗamarar ƙungiyar. Isra'ila dai ta ce hare-haren da take kaiwa a 'yan makonnin nan na shafar wuraren da Hezbollah ke da ƙarfi ne kawai. To sai dai hare-haren sama da ta kai sun kashe kusan mutane 2,000, ciki har da yara ƙanana da mata da dama da kuma likitoci da 'yan jarida har ma da malamai. Asibitoci sun cika makil sakamakon yawan waɗanda suka jikkata. Fiye da mutum miliyan 1 ne har-haren suka raba da matsugunansu. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran tsagaita wuta da za a fara a Ukraine wato ana sa ran tsagaita wuta za ta fara a Ukraine da yammacin yau ɗin nan domin bikin Easter na Orthodox. Gwamnatocin Rasha da Ukraine sun amince da dakatar da fada na tsawon sa'o'i 32. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine na buƙatar yin bikin Easter ba tare da barazana ba. To amma yana son Rasha ta amince da tsagaita wuta mai ɗorewa har sai ɓangarorin biyu sun tattauna yarjejeniyar zaman lafiya.
To sai dai Kremlin ta yi watsi da hakan, tana mai cewa tsagaita wutan na wucin gadi ne kawai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu sama da fararen hula 15,500 aka kashe a Ukraine tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamayarta fiye da shekaru 4 da suka gabata. Dubban ɗaruruwan mutane sun cika titunan babban birnin Hungary wato Budapest kwanaki 2 kafin zaɓen ƙasar, suna sukar gwamnati mai ci kan alakarta da Moscow. Masu zanga-zangar suna rera waƙen 'yan Rasha su koma gida. Suna zargin Prime Minister Victor Orban da ministan harkokin wajensa Peter Szijjarto da zama 'yan amshin shatar shugaban Rasha Vladimir Putin. A ranar Alhamis, Faransa ta zargi Hungary da cin amana bayan wata tattaunawa da aka fallasa inda aka jiyo ministan harkokin wajen ƙasar na shaidawa takwaransa na Rasha cewa su yake wa aiki. Amma Mr. Orban na da kusanci da Donald Trump, inda ko ranar Juma'ar nan sai da shugaban Amurka ya yi alkawarin faɗaɗa tattalin arzikin Hungary idan har abokin nasa ya yi nasara a zaɓen da za a yi na ranar Lahadi. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, 'yan sama jannatin nan huɗu na kumban Artemis 2 sun dawo wannan duniya ta lami lafiya bayan wata doguwar tafiya zuwa duniyar wata inda suka zagaye shi kafin dawa gida. A yanzu sun zama rukunin bil'adama na farko da aka samu harbawa duniyar watan a sama da rabin karni. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wani jirgin sojin ruwan Amurka ne ya kwaso 'yan sama jannatin daga tekun Pacific zuwa wajen da aka yi gwajin lafiyarsu bayan dawowa daga duniyar watan. Hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka NASA ta ce dukkaninsu suna cikin ƙoshin lafiya, kuma ta ce ziyarar tasu ta buɗe sabon babi a tarihin ziyarar ɗan adam zuwa sararin samaniya. NASA ta wallafa hotuna masu ƙayatarwa da ban al'ajabi da 'yan sama jannatin suka ɗauka a yayin zagayen duniyar watan. Akwai kuma hotunan yadda 'yan sama jannatin suka hango duniyar mutane a lokacin da jirgin nasu ke kan hanyar zuwa duniyar wata. NASA ta sanar da cewa tawagar ta tattaro muhimman bayanai daga duniyar watan waɗanda za a yi amfani da su nan da 'yan kwanaki domin bunƙasa bincike da nazarin kimiyya da fasaha. Masana dai sun bayyana nasarar wannan aiki a matsayin muhimmin mataki a ƙoƙarin ci gaba da tura mutane zuwa duniyar wata.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga jihar Neja na cewa adadin mutanen da 'yan bindiga suka kashe a garuruwan Erena da Bagna ya zarce 50, inda al'ummar garuruwan suka ce mutane na ci gaba da tserewa zuwa wasu garuruwan. 'Yan bindigar da ke fafatawa da 'yan banga da kuma jami'an tsaron jamhuriyar Benin sun kashe aƙalla mutum shida a jihar ta Neja. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahotannin da ke fitowa daga garuruwan Bagana da Irna sun tabbatar da cewa har kawo yanzu 'yan bindigar na tsallaka ruwa suna shiga garuruwan. Wani mazaunin garin na Irna da ya nemi a sake sunansa ya shaida min cewa alƙaluman waɗanda suka mutu ya karu ya zuwa fiye da mutum 50 da suka hada da 'yan banga da sauran al'ummar gari. Kana 'yan bindigar da ke ci gaba da kwarara garin sun kona gidaje da motoci da abinci, lamarin da ya ƙara jefa su cikin fargaba.
Jiya ma yankin Basa da yankin Gurmana duk ta hayewa ne, ana ta hayewa saboda karamar hukumar Shiroro da rubuta Boju akwai hayin nan Lakma, akwai kuma ta can ƙetaren kuta. Ya bi shafa mu ta mu da muke hayin Lakma. Gaskiya mutanen da suka mutu suna da yawa, kuma na kiyasa mutane za su kai kaman 50 da wani abu. A jiya wuraren ƙarfe 5 ɗin nan sun sake shigowa wani ƙauye da ke nan kusa da ƙauyuka da ke kusa da cikin garin Yarna, sun tattara shanaye sun wuce da shi.
Baya ga Irna, mazauna garin Kwankwaso ma dukansu a jihar ta Neja sun koka akan yadda suka ce gwamnatin Najeriya da suka sako wajen samar da wadatattun jami'an tsaro da ta kai jamhuriyar Benin ce suke dogaro da ita wajen yaƙi da 'yan bindigar da suka fi ƙarfin 'yan sa kai da ke famar fafatawa da su. Ga abin da wannan mazaunin Kwankwaso ke cewa.
An baɗi na suna ba mutane wahala. Ko wani kawai cin zatte na haka suna ta harbe harbe suna ta da suna ba san ba. Yanzu aka ba mu information abin da ya kare cikin bayani wannan suka kashe. Kamar Kwankwaso abin da suka kashe dan sa kai da suka kashe kafin guda shida ba. Amma su aka kashe su da yawa. An kashe su kan sa kai sun kashe su fiye da
Dangane da kamar agaji na jami'an tsaro fa?
In ba an sa kai na da suka fito daga Benin ba, Nigeria ko soja guda ba mutane ba. Ko soja guda bai je wurin ba. Yadda yake magana da kai har yanzu muna so.
Sojoji su taimake mu. Ko ba ko su zai zo na kisa cikin garin kisa permanently.
Kamar ka ce daga jamhuriyar Benin, a can ne kuke samun tallafin jami'an tsaro?
Kwarai, don makwabtanmu ne, suna sun san idan suka gagare mu nan, to dan za su fada wuri. Sun kai mutum 500, gaskiya suna aiki tsakanin su da Allah.
Ya jama'ar wannan yanki suke ciki haka?
Ai wasu ma yanzu gudu suna Benin, wasu suna Kebbi.
Kazalika baya ga Neja, ita ma jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, harin 'yan bindiga na ci gaba da addabar al'ummar Gebe da Kawara da Kalkami da ke karamar hukumar Shanga, inda rahotannin suka ce suna tsallakawa ne daga dajin Wawa na jihar Neja da aka daɗe ana danganta dajin da maɓorin 'yan bindiga. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a wani batu mai kama da wannan, rundunar sojin Najeriya ta yi karin haske kan mummunan harin da 'yan Boko Haram suka kai sansanin dakarun ƙasar da ke Benishek a jihar Borno, arewa maso gabas, inda ta ce sojoji huɗu kawai aka kashe, biyu daga cikinsu manyan jami'ai. Ta ce rahotannin da ke cewa sojojin da aka kashe yawansu ya kai 17 ba gaskiya ba ne. Tun da farko dai shugaba Bola Tinubu ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalai da rundunar sojin Najeriya bisa rashin sojojin. To dangane da wannan batu, Abdullahi Bello Diginza ya tuntuɓi wani masanin tsaro, Group Captain Sadiq Garba mai ritaya, inda ya fara tambayarsa abin da yake gani kan wannan al'amari.
To abin da wannan yake nuna mana shine wato su Boko Haram kamar maciji ne ake kashewa ba a tsallake kanshi ba. Kuma gaskiya abin da yake ƙara nunawa shine su sojoji, shi soja kada ya magana kamar ɗan siyasa. Idan akwai wasu abubuwa, kayan aiki, rashin yawan sojoji wanda ba su ishe su ba, su fito ɓarɓaro su faɗa ma 'yan siyasa masu iko. Ba haƙƙinsu ne su ƙara sojoji ko su ƙara kayan aiki ba. Haƙƙin waɗanda aka zaɓa ne. Yanzu a ce wai an je an buga mota bata tashi ba har komanda an kama shi, ba abu ne da ya kamata ba. Wannan abin da ya faru ya nuna cewa kayan aiki ba su isa ba. Kuma ina kwankwanton sojoji nawa ne ma suke tare da shi wannan kwamandan har aka same shi.
A watan da ya gabata na Maris an samu karuwar hare-hare musamman a birnin na Maiduguri da kewayensa, inda a cikin mako guda an kashe manyan kwamandojin soji uku, ga kuma wannan na kwana-kwanan nan. Me hakan yake nufi game da yaƙi da Boko Haram?
Magana bata ƙare ba, kuma yaƙi yana nan. Sai dai kawai muna fatan kada a koma kamar 2013 ko 2014 lokacin da Boko Haram suke cin galaban sojojin namu. Su soji kamar yadda nace su faɗi abin da ba su da shi. Su kuma 'yan majalisa ai suna zuwa ziyaran dubawa da suke cewa me suke dubawa ne. Duk wannan ya haɗu da maganan sojoji su ce suke sayan uniform, suke sayan rigan kare harsashi. Ina fata su 'yan majalisa suna sauraron wannan abu. Ba wasu je su ɗauki hoto a yi musu fareti ba, ba shine aikin ɗan sani ko ɗan House ba. A'a, in kana kwamitin sojoji ka je bataliya, za ka je ka samu a takarda abin da ya kamata ka samu mutum 700 zuwa 800 da hafsoshi da waɗanda ba hafsoshi ba. Sai ka tambaya a wurin mutum da kuke da shi. Kai kamar wannan brigade din alal misali ya kamata a ce suna da motocin yaƙi wurin 120 zuwa 180.
Kana cewa rundunar sojoji ba su da isassun makamai, shi kuma rundunar sojin Najeriya a sanarwar da ta fitar jiya bayan harin ta ce dakarunta sun mayar da martani cikin kwarewa da kwarin gwiwa da kuma manyan makamai, a lamarin da ya sama suka daƙile harin.
Shi wanda yake fitar da wannan abun nan aikin shi yake yi, dole ya faɗa abin da ogan shi yake so. Amma wurin da aka ce an je an kashe birgediya ko a hotuna ina za mu ce wannan an daƙile? Ai ba maganar dakilewa ba ne. Wannan hari a yadda ka ganin shi da abin da ya faru an ci galaban sojojinmu. Kuma abin da nake so ka duba daga lokacin da ka faɗa zuwa yanzu, na yi wannan binciken, idan ka ɗauka kamar daga ƙarshen wancan shekara zuwa yanzu abin da ake ciki, idan ka samu faɗa da aka yi da Boko Haram guda 20 alal misali, za ka guda 15 shine wai an kare hari. Mu mun kare hari, ba wai mun kai hari ba. To mun kare hari gaskiya ba za ta ci mana wannan yaƙin ba. Kamar ɗan dambe ne ya ce shi ba zai kai naushi ba sai dai an kawo naushi ya kare.
A baya-bayan nan su waɗannan masu kirarin jihadi sukan kai hare-hare kan manyan sojoji tare da kashe su. A ganin ka me yasa suka mayar da hankali wajen kaiwa manyan sojoji hari?
Ai shi wato shi komanda, in aka ce komanda, wato din da aka kashe komanda an kashe uwar yaƙi kenan. Yana sa gwiwan sojoji su sanyi. Ba gwiwar su ba ko mu da ba ma yaƙin muke waje, aka ce maka an kashe brigadier ko an kashe battalion commander ko an kashe brigade commander, ai shi kadai din a ce an kashe shi kuma ba ya banna ba, wato abu ne na propaganda ga su yan ta'addan. Shi yasa shi commander ai kare shi ma ake yi. Alal misali kafin a ce an kashe brigade commander, in ta ɓaci ne a ce to an kashe sojoji da wasu ofisoshi da yawa kafin ta kai. Duk wanda ya san aikin soja, aka ce an kashe brigade commander, abin da zaka ɗauka ma shine wato yawan sojojin da aka kashe ba su ma da iyaka kenan.
Group Captain Sadiq Garba mai ritaya kenan, tsohon sojin Najeriya. To yanzu kuma sai filinmu na gane muna hanya. To yayin da Najeriya ke fuskantar babban zaɓen 2027, mutumin da ke jayayya daga mayyarsa Atiku Abubakar akan shugabancin jam'iyyar ADC ya bara. Nafi'u Bala Gombe ya ce shine halastaccen shugaban jam'iyyar ta ADC ba su David Mark ba bayan murabus ɗin Ralph Nwosu. Ya ce gangamin jigajigan 'yan adawan sun shiga jam'iyyar da ya ce tasa ce ba bisa ka'ida.